Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun.
Haƙuri da ƙaddara kashi na 21. Ya ɗan ɗauki lokaci yana kallon waɗannan hotuna. Gudun kar ta fahimci halin da yake ciki ne ya sa shi hanzarta yi mata sallama. Ya fito ya shiga cikin motar shi ya zauna yana ƙoƙarin tausasa zuciyar shi kan halin da take ciki ne hankalinsa ya kai ga mai gadin su mahaifin Yazid wanda ya fito bakin gate ɗin. Ya samu wuri ya zauna. Wannan ya tuno masa da ƙarin bayanin da yake nema kan mai gadin na su Kulsum ɗin. Inda ya je ya same shi suka gaisa kafin ya shiga masa ‘yan tambayoyi kan abokin nasa da kuma ranar da abin ya faru. Yadda suke domin ya samu labarin an ce tare suke. Ya amsa masa da cewa ƙwarai lokacin da wannan lamari ya faru muna tare da Moses a nan ɗin nan. Inda nake zaune muna hira. Muka ganta ta fito a firgice tana shaida mana halin da Alhaji Bashar yake ciki. Inda muka bi bayanta a guje amma zuwan mu ke da wuya Allah ya yi masa cikawa. Ya ce, tun daga wannan ranar ni kaina na kasa gane kan Moses duk da binciken da 'yan sanda suka yi na wanke shi inda daga ƙarshe ya zo min da maganar barin aikin da ya yi. Ni ma dai wanda da farko babu irin ƙoƙarin da ban yi ba don ganin na fahimtar da shi amma ya kasa fahimta na. Sa masa idanu na yi inda ya tattara ina shi ya nashi ya yi tafiyarsa. Ya ƙara bujiro masa da tambayar ko ya taɓa ba shi labarin inda garin nasu yake? Ya ce sosai ma kuwa domin shi mutumin jihar Benue ne a wani gari da ake kira Aturko. Ɗan uwan shi da ya haɗa mai gidan nan da shi yana da muƙamin mai unguwan ƙauyen kafin ya rasu. Amma yanzu ban san yadda ya je shi ba. Ya ce menene sunan wannan ɗan uwan nashi? Bayan ya ɗan yi tunani na wani ɗan dogon lokaci ne ya ce, in ban mance ba na ji ana ce masa Mr. James. Ya yi masa godiya sosai kafin ya yi sallama ya koma. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya yanke shawarar tafiya garin Benue. Har ya shirya zai kama hanya ne ya buga ma abokin nasa Barista Isa waya. Ya sanar da shi tafiyar da ta kama shi. Sannan ita ma Hassana ya rubuta mata tes inda yake sanar da ita tafiyar nasa. Ya isa garin da daddare wanda hakan ya sa ya sauka a wani hotel. Ya kwana washe gari bayan ya kintsa ya kama hanyar ƙauyen su Moses. Inda nan ma sai da wurin 12 rana ya isa. Sai dai ya yi sa'ar samun wanda ya san inda gidansu wannan bawan Allah yake. Sai dai rashin sa'ar da ya yi da rashin samun mutanen gidan. Inda daga ƙarshe hakan alkhairi ya zame masa. Domin tsohuwar da ya samu a gidan ba jin Turanci take yi ba balle Hausa, sai dai wani yaro da suka kira ya dinga musu tafinta. Ta shaida masa kyautar motar da Hajiya ta bashi tare da alkhairai masu yawa da ta yi a gare shi, wanda hakan ya sa ɗan nata kasancewa kusa da ita. Da farko ya ɗauka ruɗin tsufa ne har sai da yaron da ke musu wannan tafintan ya tabbatar masa da gaskiyar abin da take faɗi. Ba a daɗe ba mai ɗakin nasa ta dawo. Ita ma jin daga inda yake sa ta yi masa kyakkyawan maraba, wanda ita ma ta ƙara jaddada abin da wannan tsohuwar wanda mahaifiyar Moses ɗin ta faɗa tare da ƙara masa godiya. Nan take ta shiga hidiman ɗora masa abinci, bata ko kai ga gamawa ba mai gidan nata ya dawo. Inda ya ƙarasa cikin gidan cikin hanzari don ganin motar da ta yi fakin a ƙofar gidan shi. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon barista tare da tuna inda ya san shi. Amma ya kasa tuno inda ya san shi domin lokacin da ya bar garin, Barista Ɗayyib bai karɓi maganar su Kulsum ba. Haka ne ya sa bai san shi ba, amma bayan sun gaisa ya kuma sanar da shi cewar shi ne lauyan da ke kare Kulsum. Alamun tsoro ya bayyana a fuskarsa, sai dai ƙarfin hali da ya yi ya ce, to amma me ya kawo ka nan? Ko kuwa so kuke yi ku sa ni cikin matsala, alhalin na bar muku gidanku? Shi ma barista murmushi ya yi tare da duban inda iyalin nasa suke kafin ya ce masa, amma ban yi zaton irin wannan tarban daga gare ka ba, ko don darajar alkhairin da aka yi maka ba. Ai bai kamata ka yi min irin wannan tarban ba. Ya ƙara haɗa fuska tare da cewa me aka yi min kuwa? Ko kuwa so kuke ku biyo ni da sharri har cikin gidana? Barista ya katse shi da cewa ban san abin da ya kawo wannan maganar ba, domin na tabbatar da ba kai ba har iyalinka ba su mance abin da ka samu na alkhairi ba. Sai dai ban sani ba ko ka ɓoye musu. Sharri ne gare su ka bayyana alkhairi? Barista, ni fa babu abin da nake fahimta a cikin waɗannan kalaman naka.
Ba kuma na da lokacin ci gaba da sauraron su. Murmushi ya yi kafin ya bashi amsa. Da zai fi kyau da ka sama mana lokaci saboda ka san ni ma babu yadda za a yi in yi dogon tafiyan nan saboda wasa kawai. Kallon iyalin nasa ya yi kafin ya mai da hankalinsa inda barista yake ya ce, su fita daga waje. Suna fita barista Ɗayyib ya doshi inda Moses ya yi fakin ɗin motar ya shiga ƙare mata kallo kafin ya kalli Moses ya ce, amma ka yi sa'a domin motar nan tana ƙoƙarin jure wahala. Shi kuwa Moses wanda alamun rashin gaskiya ya gama bayyana a tattare da shi, don har ɗan ƙarfin halin ma da yake yi gaban iyalin nashi ya kasa, inda jikinsa ya fara rawa. Ce masa ya yi, wai don Allah bawan Allah me ka zo nema a wurina ne? Ya ɗan cire gilashin da ke fuskarsa tare da masa kallon tsaf ya ce, gaskiya kaɗai nake so, don yanzu maganar da ake cikin kusan komai ya bayyana. Abin da zai sauƙaƙa maka kawai a nan shi ne na ka sanar da ni gaskiyar abin da ka san ka yi da bakinka. Shi ne kaɗai zai kuɓutar da kai. In kuma ka ƙi, ina tabbatar maka da ba zan bar garin nan ba har sai na tabbatar da na damƙa ka a hannun 'yan sanda. Kamar yadda wanda ya baka wannan kyautan ya daɗe a hannunsu. Sannan kafin mu je da kai, sai na tabbatar ma da iyalinka da halin da kake ciki. Tuni ya riga ya gama tsorata da barazanar da barista ya masa, inda ya shiga masa magiya yana roƙon shi kan ya rufa masa asiri, inda ya shiga kawo masa uzurin rashin lafiyar mahaifiyar shi, wanda ya tabbatar da muddin ta ji wannan labari zai yi wuya bai zame mata sanadi ba. Barista ya kalle shi ya ce, kaga in haka ya faru kai ka sa mata, domin kana da damar ceto rayuwar mahaifiyar naka ta hanyar sanar da ni abin da ya kawo ni. Kada ka yi tunanin ɓoye min komai kan abin da ka sani, domin yin hakan zai zame maka babbar nadama da baka taɓa yi ba a rayuwarka. Waɗannan barazanar ta yi tasiri a wurin barista, tunda bai bar garin ba har sai da ya samu abin da yake so, inda ya koma zuciyar shi fari tas duk da al'ajabin da ya yi na yadda abin ya bayyana gare shi. Ya yada zango a Kaduna gidan abokinsa Idris ya kwana. Washe gari da sassafe ya ɗau hanya, bayan la'asar kaɗan ya shiga garin. Hakan ya sa shi yanke shawarar da ya je gida ya huta. Yana shiga gida ya haɗu da Hassana, ta yi mai duk abin da ta saba. Ta fito za ta tafi gida, ganinsa ya sa ta tarbe shi cike da farin ciki. Inda ta koma don ta yi masa abinci, tun da daman tantaman da take yi na dawowar nasa ne ya sa ba ta tanada masa komai ba. Kafin ya yi wanka ya fito har ta kammala masa abinci. Ya ƙara farin ciki a lokacin da ya ga abincin da ta yi masa, tuwon semovita da miyan kuka. Inda ya shiga santi tun kafin ya ci, ya ce, har na shiga tsoron ko kina da Allahn Misir ne, amma kasancewan haka ya hana wannan tunanin, sai dai mamaki nake yi ta yadda kika yi komai daidai da abin da raina yake sha'awa. A daidai wannan lokacin ita ma cikin murmushi da take ta ba shi amsa da cewa, ko da ban shiga zuciyarka ba, na san da yawa daga cikin ɗabi'unka. Murmushi ya yi ba tare da ya ba ta amsa ba, amma can cikin zuciyarsa yana mai nadamar rashin bayyanar da haƙiƙanin inda zuciyarshi ta dosa tun farko yake yi, duk da ya san hakan bai rasa nasaba da jin nauyin iyayenta da yake ji ba. Amma da tun farko ya yi ta maza tamkar yadda Yazid ya yi, da ya san babu inda za a yi ya samu kanshi cikin irin wannan matsalar. Lallai kan Yazid ya ci ya zama jerin farko cikin jaruman mazaje, sannan kuma ya cancanci a yi koyi da shi. Maganar ta ya katse masa wannan zurfin tunanin da yake yi, inda take tambayar shi inda hankalin shi ya yi. Ta ci gaba da cewa, ina ganin yaya zai fi kyau da komai ka ware masa lokacinsa, hakan zai sa ƙwaƙwalwarka ta samu isasshen hutu, musamman ma ga mutum irinka wanda a koyaushe ƙwaƙwalwarsa ke cike da aiki. Saboda haka don Allah yaya, in ka kammala ka kwanta ka huta, ka aje waɗannan tunane-tunanen a gefe. Ina da tabbacin da yin nasararka kan duk abin da ka sa a gaba, saboda na san a koyaushe gaskiya gaba take da ƙarya. Sallamar barista ya katse ta da maganar da take masa. Bayan sun gaisa ya tambaye ta mutanen gida ne. Ta shiga ta kawo masa ruwa mai sanyi kafin ta shiga kicin don kintsa sauran kayayyakin da ta kammala aikin da su kafin ta fita don yi musu sallama. Nan barista Isa ya ba ta shawarar da ta tsaya ya sauke ta a gida, amma ta ce ya bar shi. Bayan tafiyarta ne barista Ɗayyib ya shiga bayyana wa abokin nasa sirrin zuciyar shi.
Ya ce, "Ka san Hausawa sun ce wani hani ga Allah baiwa ne. Hakan ya ƙara tabbata a gare ni, domin yau ɗin nan na fahimta tafiyar Salma gida ba sharri ba ne gare ni, wani alkhairi da Ubangiji na yake so da ni ne. Domin hakan ya bani damar fahimtar irin macen da ta dace da ni." Cikin mamaki Barista Isa ya katse shi da cewa, "Kana nufin Hassana?" Ya ɗan ɗaga kai kafin ya bashi amsa da ita. Ya kasa magana sai buɗe bakin da ya yi yana kallonsa. Har zuwa wani lokaci tukunna ya ɗan yi gyaran murya kafin ya ce masa, "Yaya za a yi har hakan ta faru? Alhalin ga halin da ake ciki kai da mai ɗakinka." Murmushi ya yi kafin ya bashi amsa da, "Tun farko na shaida maka cewar maganar Salma ni yanzu alkhairi ne a gare ni. Domin hakan ya bani daman zaɓin abin da ya dace da ni ta kowane ɓangare. Domin wannan yarinyar ta fi ta sanin kima da mutunci da muhimmanci na. Sannan ita ce nake ma hangen daidai ni. Sannan na daɗe ina ƙaunarta saboda natsuwarta da kuma kyawawan ɗabi'unta. Amma jin nauyi irin na al'ada ta hana ni in sanar da kowa, sai fa yau da na furta hakan a gabanka." Barista Isa riƙe kanshi ya yi yana murzawa saboda yadda ƙwaƙwalwar shi ke caji. Kafin ya ƙara kallon abokin nasa cikin katsewa ya ce, "How I wish wannan maganar faɗi dai kake yi bai kai har cikin zuciyarka ba. Da zan baka shawara da kada ka ci gaba da yin ta." Ya ƙara kallon shi cikin halin da yake ciki kafin ya ce masa, "Yanzu mu da ya kamata mu nemi hanyar da za a gyara abu sai a ƙara ɓata shi? Ka dai san Salma ko za ta iya zama da wata ba za ta iya zama da Hassana ba. Don gani za ta yi tamkar dai kamar an yi hakan ne don a wulaƙanta ta. Saboda haka ina ganin gara ka sauya tunani." Shi ma katse shi ya yi tare da cewa, "Babu maganar wasa cikin wannan lamarin. Haka kuma ba zan ƙara yadda in cuci kaina ba. In har ka ga hakan bai yiwu ba, sai dai in har ban samu amincewarta ba." Ganin alamun tsakanin shi da Allah yake yi ya sa ya maida masa. Bayan ya ɗan yi nisan kiwo cikin tunani ya ce, "To ai shi kenan. Allah ya ba da sa'a. Ai ba a ƙwace ma yaro garma." Inda daga ƙarshe hirar tasu ta koma kan tafiyar da ya ce ya yi. "Alhamdulillahi, tafiya dai ta yi riba tunda mun dawo lafiya kuma Allah ya sa an yi nasarar abin da ake nema, sai dai hakan ya zo min a ƙurarren lokaci. Don ka san jibi ne shigarmu, ga shi sai yanzu na fara samun daman haɗa bayanan da ya kamata." Haka dai suka ci gaba da tattauna yadda za su ɓullo ma wannan ranar har zuwa lokacin da suka ji an kira sallah. Washe gari bai zauna ba don ya kai ma Kulsum ziyara, inda ya ƙara mata tambayar yadda aka yi ta fara samun labarin inda aka same ta. Alhalin daɗin nasu ya yi gargaɗin kada wani ya sanar da ita. Ta ce, "Kamar dai yadda na shaida maka ne, bayan tafiyar su yaya na shiga wani hali na ƙunci sakamakon yawan kewarsu da ya addabi zuciyar nawa. Wanda fahimtar hakan ya sa Dadi yawan jana a jiki.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.